Sharhin jaridun na wannan mako zai fara da jaridar Murya, La Voix du Peuple, wacce ta ruwaito cewa farashin ababen masarufi ya yi tashin gwauron zabi a kasuwannin Nijar, lamarin da ya jefa jama'a cikin halin kunci. Saboda haka ya zama wajibi a gaggauta ɗaukan matakan dakatar da wannan al'amari. Komai ya yi tsada, suga, man girki, sabuli, biredi a yau sun fara fin ƙarfin talaka a birnin Yamai, abin da jama'a ke ɗora alhakin faruwarsa a wuyan gwamnati, saboda yadda ta gaza ɗaukan matakin taka birki ga ƙarin kuɗaɗen da ya shafi akasarin ababen more rayuwa. Jaridar ta ce ta jiyo daga bakin Yakuba Yuna cewa komai ya ƙara kuɗi, shin wace irin rayuwa za mu yi ne? Kowa ya tashi sai ya ƙara kuɗin abin sayarwa yadda ya ga dama, shin wace irin ƙasa ce wannan? Jaridar Le Courrier ta ce, shin a nawa Muhammadu Issoufou ya sakarwa wata ƙungiyar Faransa wagegen fili mai faɗin marabba'in kilomita 97,000? A wata yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ministan muhalli na wancan lokaci Almustapha Garba da shugabar ƙungiyar ONG Noé Valerie Colin, Niger ta sakarwa ƙungiyar ta ƙasar Faransa gandun dajin Termit da Tin Toumma na tsawon shekaru 20. Alhali wannan gandu yana ɗaya daga cikin gandun daji mafi girma da mahimmanci a nafiyar Afirka. Jerar ta ce gandun na Termit mai faɗin marabba'in kita 97,000 na ƙunshe da ɗimbin albarkatun namun daji har ma da manyan gonakin man fetur. Jerar ta ce a bayyane take wannan yarjejeniya ta saba wa yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ta Ramsar. Haka siddan a sallamar da wani ɓangare na ƙasarmu ya koma ƙarƙashin ikon wata ƙungiyar Faransa? Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce hukumar yaƙi da cin hanci ta bankaɗo wata cuwa-cuwa da ke ɓoye bayan ayyukan wata mahaƙar siminti da ake ƙoƙarin ginawa a Bada Gishiri, inda bayanai ke cewa an shigo da ton-ton da dama na ƙarafunan ginin beton da wasu ɗimbin motoci da injinan danƙaro, wai ta hanyar yarjejeniyar mahaƙar gawayi da ake sa ran ginawa a nan gaba a Tebaram. Alhali irin waɗannan kayayyaki akan shigo da su ne ta hanyar wata yarjejeniyar ta daban. Jere ta ce binciken hukumar ta HALCIA ya kuma gano an sai ton-ton na siminti a wurin wani ɗan kasuwa, amma kuma ba a biya harajin TVA ba. Saboda haka hukumar ta ba da umarnin dakatar da ayyukan ginin wannan mahaƙa, tare da tilastawa jagoran wannan aiki ya gaggauta biyan dukkan kuɗaɗen harajin da suka rataya a wuyansa. Kamar yadda wata majiya ta ce HALCIA ta tuntuɓi ma'aikatar Duwan ta ci tarar kamfanin da ya saida wa CBM Niger SA ta 'yan China waɗannan kayan gini da injina ba tare da biyan kuɗaɗen haraji ba. Jaridar Le Nouveau Républicain ta bayyana cewa akwai buƙatar janye wasu motoci daga hanyoyin zirga-zirga a bisa la'akari da yadda tsofaffin motoci suka fara cika titunan ƙasar nan. Misalin motocin kar-kar na kamfanonin jigila waɗanda a can da idan ka gansu gwanin ban sha'awa, hatta a ƙasashe makwabta ana mangarinsu. To amma a yau irin waɗannan motoci a wasu kamfanonin sun gaji, a haka ake cusa fasinjoji cikin yanayin da bai dace da ƙa'idodin jigila ba, kamar yadda abin yake a wajen motocin faba-faba da taksi-taksi na birnin Yamai, waɗanda da dama daga cikinsu ba su dace su yi aiki ba. Fasinjoji na ƙorafi sosai akan yadda gwamnati ta ƙi mai da hankali akan wannan al'amari na rashin ingancin motocin haya. Jerar ta ce wannan ya sa jama'a ke tambaya mene ne amfanin binciken da ake yi wa motoci don tantance lafiyarsu, wato visit technique. Saboda haka ya kamata hukumomin da nauyin kula da wannan fanni ya rataya a wuyansu su mai da hankali. Jaridar Ecodimon ta ce dubun wasu 'yan bindiga ta cika bayan da suka fada tarkon jami'an tsaron Garde Nationale lokacin da suke ƙoƙarin ƙwace bisashe a hannun wasu 'yan kore da suka fito daga ƙasar Chadi. Yara ta ce waɗannan 'yan fashi sun saba tare hanyoyin da 'yan kore ke bi daga Chadi zuwa garin Kinjandi na jihar Diffa, waɗanda kuma daga bisani sukan fansar da su ga 'yan Boko Haram akan naira 100,000.
Mafari kenan jami'an tsaro suka haƙa tarkon da ya ba da damar cafke mutum bakwai daga cikinsu. Jaridar L'Eclosion na cewa shin waye ne ke son fakewa da guguwar juyin mulkin da ta tashi a wasu ƙasashen Sahel don tsoratar da shugaba Muhammad Bazoum? Tun da ake a tarihin ɗan adam kafafen ƙasa da ƙasa ba su taɓa yaɗa jita-jitar juyin mulki ba kamar a wannan karan. A yadda kafafen labaran Faransa ke yaɗa wannan jita-jita, akwai alamun yunƙurin cusa rudani a kan shugaban ƙasa ta yadda zai yi fatan samun kariya daga wajen Faransa, wato a ƙara nisantar da shi da talakawan ƙasarsa kenan. Tuni ma wasu magoya bayan Muhammadu Issoufou ke cewa wannan al'amari ya yi tasiri a wajen shugaban ƙasa, a bisa la'akari da yadda ya amincewa ƙungiyoyin fafutuka su yi zanga-zanga, wanda hakan zai sa a saka shi a sahun masu mutunta ƙa'idodin dimokuraɗiyya. Saɓanin Isuhu Muhammadu, wanda a zamaninsa ya yi ta murƙushe masu yunƙurin fitowa kan titi da sunan zanga-zanga, ta kasance ta 'yan adawa ko ta 'yan farar hula, duk ɗaya a wurinsa. Jaridar ta ce mahasadan shugaban ƙasar suna nan a ɓangaren masu rinjaye, waɗanda adawarsu ta fi 'yan adawa na gaskiya kaifi, saboda su a tunaninsu yaɗa irin wannan jita-jita za ta sa shugaba Bazoum ya ɗauke su a matsayin waɗanda za su iya bashi kariya, saboda haka za su iya yin muhimmanci sosai a wajensa. Jaridar Niger Inter Hebdo na cewa Niger ta yi fice a cikin dubu, ita kaɗai ce ƙasar da har yanzu ke tsaye da ƙafafunta daram, tana kuma tunkarar ƙalubalen tsaron da ake fama da shi a yankin Sahel. Har zuwa yau babu wani yankin Nijar da ke ƙarƙashin ikon 'yan ta'adda, saɓanin yadda 'yan bindiga da 'yan ta'adda suka yi sansani a kan iyakar Mali da Burkina Faso da ɓangaren arewa a kan iyakar Algeria da Libya, sai kuma ta ɓangaren kudu, wato can gaɓar kogin Chadi. Jaridar ta ce idan ana maganar tafiyar sha'anin tsaron ƙasa, Nijar ta yi wa makwabtanta fintinkau, lamarin da a yau ya kai matsayin da waɗannan ƙasashe za su iya ɗaukar darasi daga wajen Nijar a fannin tsaro da yaƙi da ta'addanci. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.